Masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda kan baiwa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu mai batutuwa da shafi tsaro, tattalin arziki, game da gayyato muku 'yan siyasa masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya ke toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma dai kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa da shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Ya zuwa yanzu dukkanin jam'iyyu daga ko'ina a faɗin ƙasar nan sun ɗauri ɗamara na shiga fagen daga, wato daga na neman ƙuri'un 'yan Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun jihohi da dai sauransu. Shin izuwa yanzu ina aka kwana dangane da yadda ake samun matsaloli ta dukkanin wasu ɓangarori? Don haka ne ma shirin ya gayyaci a ɗan siyasa, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ɗan kasuwa wadda yake abubuwa da yawa, kuma ɗan gwagwarmaya ne da gasken gaske, wadda ana ganin fuskansa ba bako mana kafafen watsa labarai, kana iya ganin fuskansa a wasu tashoshin daban, kasancewar gudumawar abu ɗaya ne ake bayarwa. Ba kowa ba ne illa Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, wadda yake na riga na gaya muku waye shi, kuma ba kwa buƙatar wani dogon sharhi a kansa kamar yadda kuka saba ganin mu tare da shi. Honorable Dan Kyarko, barka da shigo a cikin shirin.
Barkanmu da sake saduwa.
To alhamdulillahi, bari mu fara yaye kallabin shirin da hoɓɓasawa da ita rundunar sojin Najeriya ta yi na ceto yaran da aka wato aka sace, aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Wannan gudumawa ce ta sojoji bayan matsin lamba da aka yi ta wa ita wannan gwamnati. Ba waɗannan yara su kaɗai aka sata ba, an yi haka tun zamanin tsohuwar gwamnatin shi shugaba wato Goodluck Ebele Jonathan, 'yan matan Chibok, an yi a wasu makarantu a arewa maso yammacin ƙasar nan, jihohin Zamfara da wasu jihohi har jihar Kaduna da dai makamantansu. Shin kai ɗan asali gwagwarmayar ka, duk wanda ya san ka a shekarun baya ya san kun yi ruwa kun yi tsaki wajen kawo ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin ganin cewar an yi nasara, duk da ma a yanzu baka tare da gwamnatin, wanda ba wannan ɓangaren muka wannan ba. Shin ya kalli wannan yunkuri da suka yi na ceto waɗannan ɗalibai?
Alhamdulillah, ina godiya da samun wannan dama da aka bani. Ba wani abu ba ne sabo. Najeriya ta je Sierra Leone ta ba su liberty, ma'ana ta kwato musu yanci. Ta je Liberia, ta je Sierra Leone, ta je ƙasashe daban-daban ta nema musu yancin kai. Hatta ƙasar da take koro 'yan Najeriya da ake kira South Africa, sai da aka dinga cire wani kasafi a cikin albashin 'yan Najeriya, ma'ana ma'aikata 'yan Najeriya, domin mai a nema musu 'yancin kai. Ba wani abun tafa hannu ba ne ko kuma abun murna ba ne, gazawa ne ma a ce har mun zo mana bayanin an kwato mutanen da aka yi garkuwa da su. Muna da shugabannin tsaro kama DSS, ma'ana masu tsaro na ciki, na cikin gida, da kuma 'yan sanda da sojoji da civil defense, ga nan daban-daban, hatta 'yan sa kai. Amma abin mamaki ne a cewa har 'yan bindiga sun shigo, sun shiga communities, ma'ana ƙauyuka ko kuma shiyoyi ko kuma jiha ko kuma ƙaramar hukumomi, har su tattara al'umma da 'yan makaranta a je a zauna har a diga a rinka maganan wai za a ba da wani kuɗin fansa ko wani abu. Kuma abin kunya ne, abin mamaki ne ga shugabanninmu na arewa wanda har sun kasa haɗa kansu su matsa lamba akan wa'annan hare-hare da ake kawo mana, amma shugabannin Yarbawa sun haɗa kansa, sun san menene yake musu zafi, sun san me ke musu ciwo, sun san darajar al'ummarsu, sun san darajar mutanensu da ake kwasa. Suka matsa lamba, ba a kashe musu ko ɗaya ba, kuma aka saki wa'annan yaran. To abin mamaki shine gwamnati ta gaya mana gaskiya, wa ke yaudaran wani? Babu yadda za a samu a ga ɗan bindiga ko ɗan ta'adda yana da kafan yada labarai da ake kira social media, yana da Facebook, Twitter, Instagram. Ban san ma ko suna da sabuwa da ake kira X ba.
Suna kashe mutane, suna yin bidiyo, suna da mashina 200, 300, su shiga ƙauyuka su ƙona. Wai da wane mast suke amfani? Wane kafa na yada labarai suke amfani? Tunda muna da MTN, Etisalat da sauransu, har su Airtel. Amma mast ɗin da take ba da dama ka yi magana a wayan tarho ko kuma ka samu social media, ma'ana da zaka iya rattaba hannu ko kuma zaka iya tura abu ta yanar gizo-gizo, ta ina ne har yanzu ba a san inda Bello Turji yake ba? Har yanzu an kasa kashe shi. Hakan nan Shekau ya gama wulakanci, ya gama kashe mutane kafin aka ce an kashe shi. Kashe shi ma har yanzu ba a gawan shi ba. Wa'anda gwamnati ne ake suka tabbatar da eh, ai ya mutu din, amma ba a iya ganin gawan shi ba. Abun kunya ne a ce mu 'yan arewa muke da bandit, mu muke da Boko Haram, mu muke da waɗanda ake kira 'yan garkuwa da mutane. Kai, rashin abin, rashin kwanciyar hankalin ya mana yawa, wanda yanzu baka isa ka yi tafiya ba. Kai, ina ganin mutumin jihar Gombe ne, yanzu ka tashi ka ce zaka tafi dai ta hanyar mota, ka ce zaka bi jihar Plateau, baka ci ba, baka sha ba, dan rikicin kabilanci ko rikicin addini a dakatar da waɗanda ba su je wasu sha ba saboda za su bi hanya, a ce an kashe su. So saboda haka gwamnati ba wani abin murna ba ne ba, abin kuma wai sun kasa. Saboda mu yadda muke magana, na soki gwamnati, an san inda za a kama ni, an biyo ni an kama ni saboda na soki gwamnati. Amma ba a san inda za a kama Bello Turji ko kuma bai san inda za a kama waɗannan mutane da suke kashe al'umma ba. A yanzu hakan nan mu da muka fito muka marawa wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya ya ci mulki, muka masa kamfe kamar yadda muka yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamfe. Ai ba wai an shi shugaban ƙasan Yarbawa ba ne, shi shugaban ƙasan Najeriya ne. Bai yiwuwa ka tattara dukiyoyin 'yan Najeriya ka kai shi ƙasan Yarbawa. Baka ci Lagos ba, baka ci Osun ba, baka ci Ogun ba. Bai yiwuwa ka zo ka ce ka tattara wa'annan kuɗaɗe, wannan kasafi, wannan arziki da Najeriya da talakawa suka zaɓe ka, kuma ka zauna ka fuskanci wata alƙibla. A yanzu lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ana maganan adalci ne, shi yasa mutane suke ganin kamar wai ni ina goyon bayan wani guri. A'a, dole na goyi bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Gaskiya ɗaya shine ya bawa Yarbawa kamar Prime Minister Najeriya, haka ya bawa Fashola Power, Works and Housing. Ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Aka bawa Kemi Finance, aka bawa Aregbesola Interior. Yanzu da nake gaya maka, Finance Bayarbe, Interior Bayarbe, Accountant General Bayarbe, CBN Bayarbe, Petroleum Bayarbe, kai dukkan wani abin tattalin arziki, FIRS inda ake karɓo harajin ƙasa gaba ɗaya Yarbawa aka bawa. Gaya min inda ba
To menene wani ɗin hakan da za a iya kushe shi? Watakila saboda sanayyar su ne, saboda ilimin su na tattalin arziki, watakila suka samu waɗannan mukamai.
Wato Najeriya ƙasa ne da ake kira ta demokradiyya, ƙasa ne na demokradiyya, ba ƙasa ne na mulkin kama karya ba. Shi yasa wai a turanci aka ce wai political science was defined as a political system which maximizes two things: freedom of association and freedom of expression of interest. Ma'ana shine ita karan kanta demokradiyya an kafa ta ne akan maganan ba da dama na 'yanci na ka ba da ra'ayinka kuma ka soki gwamnati inda suka gaza, ka faɗi ra'ayinka. Amma yau in ka faɗi ra'ayinka matsala ne. Inda kake faɗan wannan abubuwa, muna da jihohi, shi yasa muke da 'yan majalisu, muke da wakilai wanda za su wakilci ko ina. So saboda haka wakilcin ne bai kai inda ya kamata a ba da ba. In ya bawa da kowa kowa wane ne, amma in ba a kashe mu sai mu ce eh, ai an bawa Yarbawan sun abin nan. Yanzu da aka bawa Bello Matawalle, aka bawa Badaru, me suka rattaba, me suka yi? Yau jihar Bello Matawalle me ake yi? Bello Matawalle ya san da na san shi, ‘'ya'yansa sun san da na san su. So saboda haka magana ne na gaskiya. Yau wannan ran da ake magana yanzu, a shekaru na kai 40, zan iya sake samun wani 40 nawa zan tara? Sai ka ga mutum wani ɗan tsoho mai ɗan jaka a wuya, dan Kano hakan nan, shi ma har yanzu ana negotiating kuɗin Najeriya da shi.
A honorable, za a yi mamaki bayan ku ne kuka tallata ita wannan jam'iyyar APC tun daga zamanin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, yau kuma a ji kana irin waɗannan maganganu, baka tare a ce adawa ce saboda yanzu baka tare da su?
Gaskiya ne. Adawa ai adawa ba laifi ba ne. Ina adawa ne lokacin da muka zaɓe shi saboda muna ganin zai yi wa al'umma aiki. Ai bai ci wa'annan shiyoyin ba. Mu 'yan arewa muka zaɓe shi, mu muka masa wanka, muka shafa masa har hoda. Yarbawan ma ba su zaɓe shi ba. Iyamar ya je ka da shi a jihar tasa.
Peter Obi. In dai haka ne, adawar da zan yi shine mun zaɓe shi, mun kawo namu gudunmawa, sallah, zakka, azumi da muke muna yi ne dan lada saboda Allah ya samu aljanna. To yanzu hakan nan darajoji da muke nema na abin da muka basa na tabbatar da ya ci mulki, kamar yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya fito ya rantse da Allah shi, ya ce akan cewa su ne sai Asiwaju ya ci mulki, kuma ya ce ya rantse da Allah sai an ci, kuma babu shugaba a arewa, su ne shugabannin. To yanzu ba Asiwajun ya riƙe shi ya garkame shi ba? Ya san da na san shi, na je na yi masa gaisuwa da aka masa rasuwa, amma kuma bai sa na ji tausayin sa ba. Ko a yanzu ma ana ga yana jam'iyya ta ADC. Ma'ana shine duk lokacin da ba za ku kyautata wa al'umma ba, ku yi tunanin kanku kadai. Daidai gwargwado, alhamdulillah.
Honorable, idan aka duba waɗannan maganganu, ba ka ganin watakila wasu su ce zafin watakila baka samu mukami bane, kun tura mota ta bar ku da hayaki, watakila ka nemi kwangila baka samu a jam'iyyar APC bai shi kawai ka wullar da mangoro don ka huta da kuda?
Gaskiya ne, alhamdulillah, ba laifi bane dan na yi wa gwamnati campaign kuma bata bani ba, raina ya bai ɓaci ba, ya ki ɓaci. Eh, to ba laifi bane, kuma ba dan haka bane. Abin da zan gaya maka, ba a bani ba kuma ba laifi bane, amma kar ka manta na yi gwamnatin da aka bani mukami na ci albarkacin wannan gwamnatin. Ko bai yiwa na zagi gwamnatin APC, amma zagin da zan yi shine yau ko jam'iyyata ta ADC ne bata yi daidai ba, zan fito na faɗa. Ko zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai ina mulkin kuma ina da kujera, amma ina zuwa nan na soki abin da ba a yi daidai ba. Matsala ta kenan ne yasa watakila ma bana samun abubuwan. Kuma bai yiwa ne a yanzu a shekaru na a yanzu har yanzu ana kallo na a kira ni yaro. Ko bai yiwa a yanzu hakan nan da kake magana wai dan ba a bani abu ba, dan ba a bani abu bane. Rabona zai zo hannuna a lokacin da Allah ya kudurci zan samu, amma ba magana bane ina kallo ana kashe. To yanzu aka bani kuɗin, aka bani dukiyan, ina kwance na sa CCTV camera a gida da kuma mun sa babu waya a gaban gidaje. Yanzu duk haka muka yi a gidajen mu yanzu, saboda me? Muna tsoron ma kar a zo a taba mu. Ai da sanda nake tasowa babu wani tagogi, ma'ana fence, ma'ana katanga wanda ake gaban gidaje a buɗe yake. Iyayenmu duk da musulmi da krista duk ɗaya ne, da abinci a faranti ake ci. Yanzu kowa ya bambanta nashi. To saboda haka magana ne na adalci muke, ba magana wai ba a bani mulki ko an bani mulki ko an ba maganar mulki bane. Wanda aka ba su ma me suka yi wa al'umma? Ai ba na fatan ma an shiga gwamnatin da Allah ya riga ya kwashe mata albarka.
A kwanakin baya ka yi wasu kalamai wadda har ta kai ga watakila jami'an tsaro suka gayyace ka, kuma ga shi har zuwa yanzu kalamanka ba su canza ba. Hakan za a iya cewa gwagwarmaya ce ko kuma wani abu da
Ba maganar gwagwarmaya bane, ba kuma wai ina alfaharin abin da nake faɗa bane, a'a, nake yi bane. Ina alfaharin abin gyara muke so. Saboda haka dan yanzu na yi laifi ko kuma na yi abu ba daidai ba aka kira ni aka dan an gayyace ni, ba laifi ba ne. A ji menene ya sa na yi haka. Amma bai yiwuwa a ce an kwashi tiriliyan 15 da biliyan 700 an je an sashi a Lagos Calabar Coastal Road, an ɗauki biliyan 700 an zo an sake sashi a Lagos wai za a yi wa sabon airport, an ɗauki wani biliyan 700 kuma wai akan za a yi Bank of Industry, bayan biliyan 217 shine kasafin Ministry of Health, ma'ana
kasafin
kuɗin ma'aikatan lafiya na Najeriya, amma miliyan 36 aka basu. Ban san ko ina ko abin da nake faɗa yana
Wannan bincike ya tabbatar da haka.
To idan har an yi haka, to wani irin zalunci ne an ce kasafi biliyan, ba ma biliyan 17 ɗin suka bashi suka bada ba, amma biliyan 200 ɗin ma a ce an da a'a miliyan 36. Ni karan kaina wato duk na fi arziki, na fi gaba ɗaya ma'aikatan lafiya arziki kenan. To miliyan 36 aka basu a cikin biliyan 217. Abin da nake faɗa wani lokaci ma sai masu sauraron mu sai su zata kamar ma almara ne. Saboda wannan ko aljanu ne ba za su yi irin wannan rashin adalcin ba.
Na'am. To baya ga haka, wasu irin abubuwa ne sa ka wullatar da ita jam'iyyar APC ka fada jam'iyyar ADC, ko me sa ka zaɓi jam'iyyar ADC bayan ga jam'iyyu daban-daban?
To alhamdulillah, a magana na jam'iyyu daban-daban, wannan jam'iyyar APC jam'iyya ce mara albarka da muka shiga, kuma muna tuba ga wadda waɗanda muka suke ganin kamar man yaudare su ko kuma muka Na tuba ga gidan talabijin akan cewa duk wanda ya zaɓi APC domina ya gane akan cewa ni na yi musu kyakkyawan zato, amma sun lalata wannan.
Abun har ya kai ga haka?
Allah ya san zuciya na, kuma ina alfahari ga lokacin da na yi din, na yi don Allah ne. Kuma a yanzu da nake gaya maka akan abin da yasa na dawo shine na koma gurin shugaban da ya fi kowa jajircewa, shugaban da ya fi kowa sanin siyasa tun 1999 yake ya yi mataimakin shugaban kasa. A yanzu hakan nan gwagwarmaya ta kai wanda ba a Najeriya ba, ba a taɓa yin mataimakin shugaban kasa a duniya ba irinsa, wanda ya ƙarfi ya Yi gwagwarmaya, ya jajirce a tsakaninsa da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, kuma ya ba shi wahala a lokacin da aka nemi a masa rashin adalci, sai Alhaji Atiku Abubakar. A yanzu shi kadai ne na sani dan arewa wanda kuma da musulmai da kiristoci a cikin ma'aikatansa, akwai Iyamurai, akwai Yarbawa. Shi ba mutum ne wanda yake ya karkaci al'ummarsa gare shi kaɗai ba. A'a, shi ɗan Najeriya ne, wazo biya ne da kuma sauran yarurruka. To shi yasa muke ganin kaman idan aka ba wa ɗan arewa maso gabas dama, tun da ba mu taɓa yi ba, watakila zai canza akala tafiyar siyasa gwamnati. Kuma a yanzu shi ɗan kasuwa ne, tantani kowa ya sani ɗan siyasa ne wanda ya san siyasa tun siyasa bata zo ba.
Amma shi wannan gurin naka da kake ta wasawa fa, an ga cewar lokacin akwai abin da 'yan adawa sauran jam'iyyar suke cewa, ko lokacin da a jam'iyyar ku ta APC, lokacin kana APC, ana ganin cewar Atiku Abubakar akwai abin da ya kamata ya yi wa yankinsa, yankin da ya fito. Ana ganin titin ma da ya ratsa garinsa a zamanin shi jam'iyyar APC ne, ma'ana lokacin tsohon shugaban kasa Marigayi Muhammadu Buhari aka yi wannan titi din. Ba a ganin watakila shi ma tsammanin da kawai shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ku zo ku tsammanta masa a fada jiya yau?
To alhamdulillahi, ai ban yi wa ai Asiwaju ba. A bari na gaya muku amfaninsa. Shi ai ya san darajar al'ummarsa, tun da yanzu duk ya tattara duk wani dukiyar Najeriya ya kai wa al'ummarsa, ai ya san darajar su. To kuma ina gaya maka akan shi Atiku, mutum ne adali, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana. Me yasa na ce maka haka shine lokacin da yake mulki ai an kai shi kotu akan wai shi bai yi daidai ba, ya almundahana. Da shugaban kasa Bola Ahmed Olusegun Obasanjo aka je kotu, 32 count charges, ma'ana charges ɗinsa, ma'ana laifuffukansa suka tuhume-tuhumensa guda 32, amma duka ya kada tsohon shugaban ƙasan Olusegun Obasanjo suna mulki, ya kada shi 24 a ciki, 27 a ciki. Sauran aka ce ba su da hurumin a saurare su. Bai yiwuwa a ce ɗa uba ya ce ya fi ɗan gaskiya, kuma a ce a je a neman adalci, a yi musu adalci a kotu, kuma ɗan ya fi uban gaskiya. To in aka yi haka kuma ina ganin uban nan bai da albarka. Su ka mun tambaya akan maganan aiki. Alhaji Atiku Abubakar shi mataimakin shugaban kasa ne. Gaya min abin da Kashim Shettima ya yi wa arewa maso yamma.
Amma magana matsayin sa mataimaki, watakila zai iya samun alfarma.
Ana sai ka gaya min alfarma. Ai yanzu sun yi shekara 4. Gaya min alfarman da aka masa a yanzu a wannan guraren. Ka gaya min, ni dan Gombe ne.
To kana nufin cewar Kashin Shatima haɗi zuwa yanzu bai
Bai ma yi amfanin Kashim Shettima, ai bai ma da amfanin da abin da Atiku Abubakar shi yake da structure a cikin Najeriya gaba ɗaya, local government 740 da 74 ko da 47 Da 74 ɗin nan, duk Najeriya yana da structure.
Da 74.
Ka gaya min yau da Kashim Shettima, Atiku yana bacci zai kada su har da shi da mai gidan nasa a cikin villa. Mutane suna tunan
Zai kada su, wani irin kada su? Me kake nufi
kada su? Za mu ci ƙuri'u, za mu kada su ko da za su yi almandahana. Almandahana, ni dan siyasa ne, na san siyasa, na karanta siyasa da jami'a, na yi digirin digirgir a siyasa, yalla.
To amma honorable, ya za a yi masu kallo su yadda da wannan abin da kake faɗa na cewa za ku iya cin koyi, za ku iya cin wannan zaɓe, bayan kuma jam'iyyun adawa sun samu rauni, wadda ma a cikin jam'iyyar ka ta ADC din akwai wani ɓangare wanda ɓangaren abokin ku Nafi'u Bala daga Gombe, wadda shi ma ya ja nashi tawagan, ko kun ja naku tawagan, wanda kuma duka ita hukumar zaɓe zaman kanta an je an ɗaura sunan kowa, ya ɗaura sunan 'yan takara. Jam'iyyar PDP tana da rikita rikita, jam'iyyar NDC tana da nata, kowace jam'iyya ta fara cikin halin haulai. Shin ba ganin wannan zai iya kawo muku cikas na rashin cin zaɓe, ba APC dama ta ci zaɓe cikin kwanciyar hankali?
Wa shi yaron nan Nafi'u Bala ba abokina bane, saboda yaro ne, ba shekar ba wai sa'ana bane. Ya samu dama ne aka bashi kuɗi yake rashin kunya ko ta ina. Kuma ni aka tura.
Wannan zargi ne.
Ni aka tura.
Aka tura kai masa?
Ni aka tura na jihar Gombe, dan ni dan Gombe ne, shi dan Gombe ne. Ina jin kunyan ma a ce an samu yaro mara kunya yana yi wa manya shugabanni rashin kunya. Ni ɗin nan na masa rajista na abin da ake kira coalition, sanda muka fara haɗa ADC, kafin ADC ta zo haɗaka, ni ne sakataren wannan haɗakan. Ni na masa, in ya zo sai ya roƙe ni ina ne zai sa hannu. Shi Nafi'u Balan kuma su suka ce su suka naɗa ADC, ai su ne masu ADC na farko. Amma da aka zo aka ce shi zonal vice chairman ne shi. So a kundin tsarin mulki na ADC tana da zonal vice chairman guda shida ne. So saboda haka yadda yake cewa shi ne ya kamata ya zamanto halastaccen shugaban jam'iyya, sauran da ƙasan Iyamurai da na Yarbawa da arewa na tsakiya da dukka kowa ma yana iya dawo cewa yana ya kai. Kuma a hakan nan da yake wani magana, shi yaron nan Nafi'u Bala dan yaro ne mara kunya, Dan yanzu haka me yasa yake buya? Ya fito mana, ya zo a lokacin da shi David Mark ya fito aka muka yi convention, ai da sai ya zo ya takara da David Mark muga ko zai iya kada shi. Kuma yanzu da nake gaya maka, mun yi da registering, mun kore shi. Kar ka daina cewa dan ADC, korarre ne a ADC.
Za mu je hutun rabin lokaci, muka da zan maimaita wannan tambaya din, zaka mana ƙarin haske a kai. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna bayyana cikin tattaunawar da ta ɗauko zafi a zuwa yanzu, wato tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko. Za mu ce a dakace mu nan, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa bayan zuwa hutun takaitaccen lokaci. A yanzu kuwa shirin zai dora. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da sake saduwa.
Mun ɗauko batun nan na tsatsagewan jam'iyyun adawa da kuma rikita-rikita yadda jam'iyyar ku ta ADC ta samu matsala, akwai ɓangaren ku, akwai kuma ɓangaren su Nafi'u Bala, wanda dukkan su kowanne ya yi nasarar ɗaura sunayen 'yan takararsa, ta kama daga shugaban ƙasa, mataimaki, tare da gwamnoni da 'yan majalisu, duka an ɗaura su a shafin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC bayan hukuncin kotun da aka yi a baya da dai makamantansu. Shin wannan rigima ba ka ganin cewar zai kawo muku cikas wajen ba wa ita APC damar samun ƙuri'u masu yawa, tunda dai jam'iyyun adawa kanku a rabe yake?
To, ban san me kake nufi da jam'iyyun adawa ba. Adawa kam ai a duk duniya ana adawa. Adawa ne na gari muke. Abinda nake magana kuma, shi yaron da kake ta magana, Nafi'u, Nafi'u, Nafi'u ɗin nan, Nafi'u nan yaro ne dan Gombe da muka sani, wanda kuma ba ma siyasan ya sani ba. Dan ban san makarantar da har ya san ma me ake kira siyasa ba. Kuma siyasa ko da ke ana iya shiganta ko da dan bola jari ne, ba jari hujja ba. Dan shi abin da ya gaya maka kenan. Kuma na farko shi ba dan halastaccen dan jam'iyyar ADC an kore shi?
ba. Ta yaya za ka faɗi haka bayan kuma An kore shi ko shi ya kore ku?
Abin da yasa nake gaya maka haka shine akan ita karankanta halastacciyar ita jam'iyyar ADC ta yi congresses, ta yi convention. Shi a ina ya yi convention ɗin nashi na farko? Ina ne ya yi congresses ɗin nashi? Waye suka zaɓa? Waye ka da wani a cikin congresses ɗin? Waye ya bar wa wani? Waye jaye wa wani?
Kana ganin idan babu duk waɗannan abubuwan ba a yi su ba, ita hukumar zaɓe za ta iya karɓar sa a matsayin 'yan takararsa?
Kundin tsarin mulki na Najeriya ita ta ba da daman a yi haka.
A to me yasa ita hukumar zaɓe, in dai har ba a yi waɗannan ba, me yasa ita hukumar zaɓe ta karɓi sunayensu?
Abin da nake son ka gane shine idan akwai abin da idan abu na kotu, kotu na kan sauraron ƙara. To ya zama babu dama a ce ba za a ba da dama a ci gaba da Yawa, to abin da ya sa kenan nake gaya maka haka.
ga kowane ɓangare.
Amma ina son ka gane wani abu akan a ita kundin tsarin mulki, abin da ta faɗa na zaɓe, cewa ta yi akan kowace jam'iyya za ta yi congresses, za ta yi national convention, taro na fidda gwani na shugaba na jam'iyya. A ina suka yi nasu? A nasun da muka yi, ban sani ba ko gidan talabijin ɗinku ba su samu zuwa ba.
Amma ku gayyace mu ba.
Idan ba mu ba su gayyace ku ba.
To, ba su gayyace mu ba.
A matsayinka na ɗan jarida, ya kamata a ce kai ranan ma kana gurin, ba sai an biya ka ba, saboda aikin ku ne ku gaya wa duniya akan babu wani wanda
To ai ba za mu iya sanin taro ko wannan ba, dole sai an gayyace mu, sai an gaya mana.
Matsalar da ya faru kenan, saboda cewa idan har kunnen ku a buɗe yake, ya kamata ku sani, saboda mu ai ba mu muka kira ku zo namu na ADC ba, da muka yi convention ɗin mu, da muka yi congresses kun zo, da muka yi convention duk duniya babu wanda bai zo ba, hatta United Nations General Assembly members ɗinsu sun zo, hatta mutanen ECOWAS sun zo, hatta mai sunan su European Union High Commission sun zo sun sauraye mu. Ba su je sun kalla na Tinubu ba, ban gan su a gurin Tinubu na APC ba. To saboda haka abin da nake son ka ce ka gane shine, idan kana yana buƙata shi yaron Nafi'u Bala bai yana daidai da yanzu ya dinga dan abin da ake kira yahoo yahoo ɗin, ya dan samo abin da ya samu.
Na menene yahoo yahoo din a siyasa kake nufi?
A siyasa mana, duk inda zai je a dan bashi wani abu, ya je nan gurin a dan bashi wani abu.
Kana ganin a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC a jam'iyyar ADC a tsaginsa har zai iya yi wannan lalace har ya kai zazzagaya?
Abin da ke bin mamaki da dariya shine ai ba ni na faɗa ba, kotu ne ta faɗa, ta ce kai wannan yaron Nafi'u Bala a daina ma maganarsa, ta ce maza maza a rattaba a ɗaura sunan David Mark. To yanzu ai in ka lura, wane ne shi kuma mataimakin nasa?
Na'am.
Misali.
Shi Nafi'u Bala.
Wane ne mataimakin nasa? Amma an san wane ne mataimakin, sai kai ka gaya mun tunda ni ban sani ba. Waye mataimakin Alhaji Atiku Abubakar? Kowa da kowa ya san mai sunan shi Amaechi ne. Right Honorable Rotimi Amaechi, tsohon gwamna, tsohon dan majalisa, tsohon ministan tarayya. Shi kuma Nafi'u Bala ko tsohon shugaban bola hujja bai taɓa yi ba.
To amma honorable, wannan abun fa za a yi mamaki kamar yadda kake magana, tunda magana ne yana kotu, ya kamata fa a saurari ɓangaren Nafi'u Bala, tunda yana ganin karfa karfa aka yi ko ƙwace jam'iyyar hannunsa.
Misali, lokacin da yake cewa an yi karfa karfa, shi yasa na gaya maka shi Nafi'u Bala ni na masa rajista da za in za a shigo kowaye kai sai na maka rajista.
To rajista kam za a yi rajista, rajista mai ta masa.
Me yasa ya zo lokacin haɗin kai domin tabbatar da ADC?
Wataƙila lumbu-lumbu aka yi masa shigo shigo ba zafi, bai san me manufan ba, sai da aka shiga aka yi kuma sai ya zo ya gane daga baya sai ya ja.
Ai shugabanninsa suna nan, ai ba shi kaɗai ba ne.
Amma sun yi murabus ai, kuma shi ya ce bai murabus ba.
Nake gaya maka akan ko ya murabus ko kai murabus, jam'iyya, shi yasa nake gaya maka akan da kai dan siyasa ne zaka iya ganewa akan cewa jam'iyyu suna da dama. Shi yasa ake cewa inter crisis, interpolitical crisis. Akwai kuma intra daban. Ba muna rikici ne da wata jam'iyya ba, a'a.
Rikicin cikin gida.
Ne na cikin gida. To saboda haka rikicin cikin gida kotu ba ta da hurumi.
Amma hayo ana jin cewa yana ce har yanzu ba su yadda ku haramtattun yan wannan ne, ba yan jam'iyyar su
ba ne. To bayan mun kore shi, shi dan jam'iyya ne? Ai shi ba dan jam'iyya.
To ya za yan Najeriya su gane ku kuna ikirarin kun kore shi, yana ikirarin kun ya kore ku?
Abin da nake son na tambaye ka, ai wane ne mataimakin sa? Yanzu ka gaya min, na ga alaman kai ma ba ka da.
To ba su kallon mu, shirin na shirin jarida, wannan shirin na siyasa kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tare Abuja. Honorable, me yasa kake bugun ƙirji, kake jin kawai kamar ma siyasar na a buga ta koyo ko gobe kana ganin za ku iya cin zaɓe?
Sunan wani tashe na gwamnan Gombe ko Gezau. Abin da yasa nake gaya maka haka shine akan muna da mutane, mutum wanda ake kira yake da nutsuwa na zuciya, yake da nutsuwa na hankali, yake da capacity, ma'ana ƙarfin abokai na gida da na ƙasa na ƙetare. Duniya ta san shi, Najeriya ta san shi, talaka ya san shi, mai kuɗi ya san shi, su karan kansu wanda ake kira attajirai a siyasancen sun san shi. Amma shi kamar wannan ya yaro Nafi'u Bala, an ka lura wallahi ban ma taɓa jin sunansa ba sai lokacin da ya fara wannan rashin kunya. Na farko. Na biyu, abin da yasa nake kawo maka akan shi Bola Ahmed Tinubu, shi Bola Ahmed Tinubu ai da kowa da kowa ya sani shi shugaba ne na APC, shugaban ƙasa ne na yanzu, amma ya fi ƙarfi a ƙasashen sa na Yarbawa. Ba dan 'yan arewa ba, dan mu ba. Shi aboki, shi almajiri da aka rena, almajiran suka zaɓe shi, almajiran suka kawo shi, almajiran suka sa masa kaya, suka fesa har ya zama shugaban ƙasa. Tun da 'yan uwansa ma ba su tabbatar da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa ba sai da suka kada shi a jiharsa ta Lagos. To saboda haka idan za mu yi magana, ina son ka gane akan wa'annan kaɗai sun ishe ni hujja akan za mu masa mummunan kaye. A lokacin da farko ma kafin ya sa mana wahala a hannu, ya fa cire tallafin man fetur fa 100%. Bayan ya cire ɗin, kuɗaɗen da ya kamata ya ci gaba da ciwo basussuka, basussukan nan kamar an cire musu imani, kullum karɓin bashin ake. Kuma tallafin nan har yau bai zo hannunka, bai zo hannuna ba. Makarantu na gwamnati wanda muka sani, akwai government girls colleges, akwai government teachers colleges, akwai mai sunansu, akwai makarantu dai da na sani wanda mallakar gwamnati ne, yanzu babu taga, babu rufin, babu komai, babu ma gurin zama.
A wasu jihohi kenan kake lissafin waɗannan makarantun? Kai dan arewa ne.
A arewan da nake gaya maka akwai ayyuka da na yi, kullum ina faɗa, na yi RRR, rapid repairs response, na makarantu da kuɗin mu. Mun gyaggyara makarantu wanda mu Allah ya amfanar da mu a makarantun nan. Da dai da na sani sanda muke tasowa, ba lokacin yara da suka taso 'yan 90s ɗin nan ba, amma lokacin nan mu mun samu makaranta kusan kyauta ne. Don ni abin da aka biya ina jin bai kai ₦7 ba da zan je secondary. Da zan je secondary bai kai. Abin da dai da muka sani shine PTA. PTA nan bai wuce kwabo da wani abu ba. Abin amma yanzu babu. Na je ni teaching practice ina form 5 a wani ƙauye da ake kira Tilden Fulani. Amma yanzu sai mace ta gama ta ko kuma yaro ya gama ya je shi bautan ƙasa. In ka tambaye shi me ma'anan bautan ƙasa ma bai sani ba. In ka tambaye shi ya za a yi a karantar da yara ba sani ba. To ni ina aji 5, ban ma shiga aji 6 ba, na je karantarwa a Tilden Fulani. Amma yanzu an aka ce menene teaching practice din ma babu su ba, babu ma makarantun. Yau in zaka wuce, ka wuce Toro, zaka je Bauchi, zaka ga makarantar nan, wanda makarantar nan ta haifi gwamnoni, ta haifi ministoci, ta haifi shugabanni daban-daban.
Baya ga haka, da jam'iyyar ku tana dunkule da su a su Peter Obi da su Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso, tun da suka fita gaba ɗaya jam'iyyar taku aka rasa ina kuka dosa. Shin ba ka ganin sun rage muku ƙarfi kuma sun rage muku wato suna son su dadashe muku mafarkin ku da kuke son cimma burin ku na samun ganin cewar kun kai gaci?
To ai ka san abin, babu abin da Allah bai yi. Allah shi mai amsa addu'an talaka ne. Allah sai ya amsa addu'an talakawa. Allah ya cire mana azzalumai, munafukai, wa'anda su da su ake amfani. Akwai wani wanda ake kiran shi wani tsohon gwamnan Kano, shi ma zai da ya shigo muna ana dama tuntuna ana tunanin za a zalumi ne, don yayi ta yin haka wa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, yayi wa Atiku. So a bashi, ana ta zargin ana bashi kuɗi ne ya shigo domin ya lalata. Amma a yanzu Shi ne nace ana zargi, ai ban ce nace ana zargi.
Wannan zargi ne ai.
Yawa, kuma yanzu ma ana zargin an bashi har biliyan 50 kafin ya hakan nan. Amma ina son ka gane, a cikin magoya bayansa, a cikin 100 ba su wuce kashi 37 ba, yanzu an 60 da wani abu sun yi watsi da shi.
Kana ga hakan bai zai iya muku rauni ba?
Wani rauni? Mutumin da shi jihar sa ta Kano din ma yanzu hakan nan bai iya riƙe ta ba. Ɗansa ma, yaron da ya haifar ya tabbatar da ya mai da shi gwamna, yanzu dan yaron nasa ma ya kore shi ya koma jam'iyyar APC. Ai ina son ka gane akan cewa ko ni na fi shi daraja a Kano yanzu.
To.
Eh, ni na fi shi yanzu hakan nan in zai takara da ni a Kano, ni dan Gombe ne, zan zo na yi ni na Najeriya ne. Zan iya koma an ce na koma Kano, in aure yar Kano, kuma kundin tsarin mulki ta ya ban dama a bani katin zaman jiha kuma na ƙasa, kuma dama ni dan Najeriya ne, kuma na kada shi a jihar Kano.
Amma fa fitan Peter Obi zai kawo muku tasgaro musamman a kudu.
Shi yaron nan Peter Shi mutumin nan, bari dai a banna shi Peter Obi dai da muke ta magana, ina son ka gane akan shi Peter Obi dan siyasa ne na kasuwa, saboda a kasuwancinsa bai a ƙasarsa na Ibo lokacin da aka yi ba social media ba ne yanzu, ba magana ba ne na yanar gizo-gizo. Yanar gizo-gizo ta bashi abin da ta bashi. So yanzu hakan nan ku bar magana wai a buɗe yanar gizo-gizo ana cewa wane shine zai ci, wane shine zai ci. Talaka yana shan wahala. Iyayenmu mata suna nan a ƙauye, babu National Primary Health Care, kick polio da da ake yi babu shi yanzu. Asibitin akwai VVF, ciwo cuta na yawan fitsari da mata suke saboda naƙuda da ake ta yi, babu su. Yara matasa 'yan majalisu da suke son su zama 'yan majalisu, imani ya fita musu, ba san kasa wakiltar al'ummarsu a gina asibitocin nan. Wai kuɗaɗen da aka sace wa talakawa ake abin nan, wai ina ake kaiwa? Ba ba da shinkafa da taliya ba ne zai amfani ba na fa. Ina gaya maka yadda
Me zai yi amfani?
In Allah da ƙuri'un talakawa ne zai amfani. Ina roƙon Allah, idan har ni ba mutumin kirki ba ne, zan zalunci al'umma, Allah kare ban dama. So saboda haka su da suke zalunta al'umma, ya Allah, a kafan yaɗa labarai nake magana, Allah kar ya bar wani duk wanda zai zalunci al'ummarsa, musamman 'yan arewa da ake kashe mu kullum. Ba mu da tsaro, ba asibiti, ba ruwan sha, babu, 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 babu. Kuma waɗanda suke wakiltar mu guda nawa ne yanzu? Ga mu wa suke wakiltar mu wanda kai ka sani a Najeriya.
Shin waɗannan babu babu da kai lissafi, idan da Allah zai baku dama, za ku iya magance na matsala a lokacin mulkin ku?
Alhamdulillah, lokacin da tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, in Allah da shugaban ƙasar mu 2027 ya yi, lokacin da suke nan sun yi abubuwa daban-daban. Lokacin idan da an ba da dama da yanzu kaga matatan man mu yanzu fa ba namu ba ne kaɗai na Najeriya da nake son ka ji an ce maka NNPC. Lokacin da aka kawo maganar privatization, idan ka bar yanzu aka abin nan gidan nan muna nan muna da yawa. Idan yanzu nan gurin aka ce naka ne kai kaɗai, sai ka ga gurin nan tsaf tsaf, saboda ka san daraja abin da ke hannunka. Amma in aka ce kowa da kowa ne, wannan ban ɗaki ne, wannan sai ya ce shi ba zai goge ba, zai wanke ba, sai abin nan. To ina son ka gane akan Najeriya shiyoyin yayi yawa, wanda har an koma zaluncin ya koma mana zaluntan kanmu. Muna da gwamnoni, muna da 'yan majalisu, muna da 'yan wakilai. Me suke yi? Me yasa ba a challenge? A yanzu hakan nan duk wahalar da talaka ke sha, bayan an cire tallafin man fetur, bayan an cire tallafin da ake talaka komai a Najeriya, wai har yanzu an rasa wai jam'iyyar da za ta iya ta soki gwamnati, ko da a fadan majalisar tarayya ne, ko da na wakilai ne. Kasancewa kowa kan shi ya sani.
A honorable, menene ra'ayinka kan cece kuce da ake ta tun makon da ya gabata dangane da kirkirar wata ma'aikatar bogi da samar mata da kasafin kuɗi da abubuwa da a cikin ita wannan gwamnati shugaban kasa? Menene ra'ayinka kai?
Ba ra'ayina ba, ba ma'aikatar boge ba ne, ma'aikatar sata zaka ce, saboda ai an sassaci kuɗaɗe ta wannan gurare, wanda kuma an ba su damar su ɗauki ma'aikata kamar 300 da wani abu, wanda babu ma'aikatan. Ana cire albashi, ana cire arrears, ana cire salaries, mai sunan shi wages.
Banda haka kuma an to yanzu ba mu koma Almajiri Commission. Almajiri Commission ɗin nan, karka manta fa, namu ne na arewa saboda a rage yawan almajirai kan titi. Amma an samu suna ayyukan biliyoyi a ƙasashen Yarbawa. To dan Allah dan Annabi, a matsayina na ɗan arewa, ka ce wai akwai wani uzuri da zan yi wa wani wanda yake zalunta
Me kake nufi da Almajiri Commission suna aiki a ƙasashen Yarbawa?
An samu sun an ba da kwangilan biliyoyi, ko in dai kana a
Amma sun fito sun karyata ai.
Ba ni na faɗa ba ai, jaridu suka faɗa, kuma TV ya faɗa, kuma su shehun suka faɗa. In su suka fito suka faɗa, ai dama suna faɗa ne saboda yau in ka bani aiki dole in fito saboda kakka cire ni gobe. So saboda haka ni abin da nake son ka gane shine dan an ba wa'yansu ai bar mu koma kan maganar Malam Nasiru El-Rufai. Lokacin da ya dinga yi wa Asiwaju campaign, ai akan za a bashi minista ne, har sai da ya je shi fadan majalisu. Idan Tinubu na so ya zama shugaba, ya zama minista, in yana so yau kai ka zama minista, wallahi kiran majalisa zai. Majalisa ai ba majalisa ba ne, majalisa sun zamanto kaman kaji, a ce musu Anshin, eh.
Kana nufin sun zama yan anshin tashata?
Lokacin Gali Umar na Abba, Allah masa rahama, mutumin kirki, ba su bari a yi wa gwamnati, a yi wa talaka, a zalunci talaka ba. Kullum rikici ake kai nan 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 nan, su Waziri Tambuwal, Aminu Waziri Tambuwal, nan su Bukola Saraki zamanin Muhammadu Buhari. Kaga abubuwan da aka gwagwarmaya da aka yi, amma bai yiwuwa ku kwashi talakawan Najeriya ku sa aljihunku, ku ce sanda kuke so su yi numfashi sai ku buɗe bakin aljihunku. Bai yiwuwa. Talaka ya kamata ya gane akan cewa za su zalunce ku, barayi ne, ba su da adalci. Shugaba mu da shugabanni, ku nemi katin zaɓe. Kuma abin da ke ban mamaki shine suka samu yarinya, musamman mata ma ba su da katin zaɓe. Wasu su ce wai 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 bacci suke ji, su ba za su shiga rana ba, bayan iyayenku, kakanninku sun yi wahala, su Sardauna sun yi wahala. Ina kamfanin Sardauna? Ina gidajen Sardauna? Ina abubuwa da ya bari? Amma kin bari kawai dan albashin babanki bai kai komai ba, amma kina kwance kina cewa wai wai ke kin gaji, yaran Indomi.
Eh, lalle dai kam.
Amma wannan mata, saboda yawan darajar ƙuri'unsu ya kai ya wuce da kake tunani. Mata iyaye ne, mata su ne suke haifan shugabanni. Da sun sani da ba za su dinga wulaƙanta al'umma ba. Dole ku fito ku tsaya domin kar ku bari a zalunce 'ya'yanku da jikokinku da
Amma ya tasirin ita jam'iyyar ADC take a ƙasa? Ana ganin tasirin ta kawai a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, a jihohi ba ta da wani tasiri.
Eh, ai kai kake faɗa ra'ayinka, wannan ra'ayinka kake faɗa. Mu mun sani jihar 36 muna da wakilai, muna da waɗanda za su yi takarar gononi. Ban san kuma me kake faɗa ba. Kuma a yanzu hakan nan a kundin tsarin mulki bai ba mu damar mu fara kamfen ba. So in muka fara kamfen sai ka gaya mana, sai wannan kuma lokacin kana iya magana, shi kuma sai na yi abin da ake kira challenge ɗinka. Ba mu fara kamfen ba, saboda haka yanzu ba maganan kamfen muke, muna maganan yiwuwar kada wannan gwamnati da kuma mun kada ita in Allah yarda.
To baya ga waɗannan abubuwa, idan muka kalli yanayin yadda sauran jam'iyyu, mu leƙa jihar da ka fito, jihar ta Gombe, wadda akwai jam'iyyu masu ƙarfin gaske, wadda kuma tunkararsu zai zama tamkar wato giwa ne da kaza. Akwai Farfesa Ali Ibrahim Pantami daga jam'iyyarsa ta PDP, wanda duk har zuwa yanzu akwai maganar su a kotu. Akwai kuma jam'iyya mai ci ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda suka tsaye da Jamilu Sardauna Sokoto. Shin ya kalli
A'a, baka karasa ba. Akwai na jam'iyyar ADC fa.
To akwai jam'iyyar ADC, akwai jam'iyyar SDP, akwai
Mai jam'iyyar ADC, wane ne dan takararsa?
Jam'iyyar Sadiq ne ai.
Waye Sadiq?
Akwai Sadiq shine dan takarar jam'iyyar ku.
A to ai ka gani kana Gombe, ya kamata a ce ka san wane ne dan takarar gwamna.
Wato to ina ba ina afuwan masu kallo, jam'iyyar ADC Sadiq Modara shine dan takarar su.
Ba gaskiya ba ne.
To.
Ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Sadiq Modara abokina ne.
To wani da wai a ina yake takara?
Tinka Point shine ba Alhaji Bala Tinka shine dan takarar ADC.
A ADC. Na'am, na fahimta.
Saboda haka abin da nake magana, bai yiwuwa ka kira sunan wasu jam'iyyu wanda ba a kira nawa ba, kuma ba a kira ɗan takara ba.
Ai, ba kira naka ba. To yanzu mun kira jam'iyyar PDP, mun kira ADC, mun kira NDC, mun kira PAAP da duk wasu jam'iyyun adawa.
To na farko abin da kana maganan shi ma shi Isa.
Ta ina ya zama Isa? Farfesa ne aka rama kallon.
To ban san wani makaranta ya je, ina thesis ɗinsa, ina kuma documents ɗinsa, ina inda ya je karantar. Ba ka zama professor a ko ina a tarihin duniya sai ka je ka karantar a makarantar, kuma sai an samu littattafai da ka wallafa a matsayinka. A yanzu hakan na ina thesis ɗina na PhD. Eh, ba wai kawai ina magana ba ne a jahilce.
Aka.
Eh, abin da nake gaya maka shine shi Dr. Isa Ali Pantami. Amma Yadda ake kiran shi kenan. So saboda haka dan takarar abin nan, ni ɗin nan ne na masa rajista shi ma lokacin da ya zo coalition, da ya tsorata cewa za a bashi, za a abin nan, sai ya ƙoƙarin dawa jam'iyyar APC, bai yiwu ba, suka matse shi, ya ga ba yadda zai dama ADC yake, to tsoro yake ji ya sa ya ga bayyuwa, ya koma yanzu ya nema yadda zai yi.
jam'iyyar
To amma dai shi din ma yanzu akwai ana rikici, don akwai waɗanda suka ce su ba su yarda ba dan sun kai shi kotu. Saboda haka wa'anda akwai shi Jamil Isa Gwamna dan takara ne, ya daɗe kuma yana gwagwarmaya a siyasance.
Jamil Isa Gwamna.
Alhaji Bala Tinka ya ɗan takara ne, dan gwagwarmaya ne wanda ya sa abin, amma Isa, ka manta da Isa. Isa ba
Ba ganin kasancewarsa shehin malami wadda aka jima ana jin sautinsa a Najeriya da ma wajen Najeriya, ba ganin haka din kasancewarsa malamin addini hakan zai tasiri?
Alhamdulillah, mutumina ne sosai a lokacin da bai shiga siyasa ba. Bai yiwa ka hada addini da siyasa. Siyasa karan kanta
Ai suna shiga don a yi aka samar da gyara.
Masha Allah, siyasa karan kanta ba Hausa bace, Larabci ne. Yana da kyau a ce zai iya shiga, amma lokacin da ya soki shugabanninmu, ya ce 'yan siyasa tsinannu, 'yan siyasa 'yan almundahana ne, matan 'yan siyasa kaza ne, kai ka sani, na sani, 'yan Najeriya, kai hatta Bayarbe ko Iyamar da bajin Hausa ya san me Isa ya yi ta yi akan siyasa. To kuma yau kuma ka fito shekaran jiya, jiya ma Ladi ya je shi coci ai abin campaign, a ka san su suka dinga tsine, a ce a arna, a ce kafirai, a ce kaza kaza, kuma yau ya je neman ƙuri'ar kafirai. Kuma a matsayinsa na malami, mun haɗu da shi ai a Saudi wannan umaran. Malami baya girman kai, malami yana kaskantar da kai, malami yana ana masa kyautata zato daban-daban. Ni ɗan nan na gaya masa, na ce mishi malam, lokacin da ya ce mu a masa addu'a, masa abin nan, ina zuwa karatunsa, Allah ya bashi ilimi sosai na addini.
Ka yadda da wannan?
Na yadda. Allah ya bashi ilimi sosai na boko, na yadda da wannan, amma ilimin siyasa ba nashi ba ne, a barwa masu abu da abinta sai abin su. Amma in ka shigo ka soki abin da baka da ilimi akai, sai Allah ya jarabce ka. Shi yasa Allah ya jarabce shi akai yanzu.
Na to baya ga wannan,
Kuma ba na masa fatan cin zaɓe.
Ba ga wannan, kana ta maganan batun cire tallafin man fetur. So da dama masu shari suna ganin cewar shugaban kasa ba shine abun zargi ba, gwamnonin jihohi su ne abun zargi. Shin me kake ganin, me ne ra'ayin ka kai?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani, ai an ba wa gwamnoni kuɗaɗe, ana ba su kuɗaɗe. Kuma kuɗaɗen da ake ba su, shi yasa nake maiwa shugaban ƙasa, saboda babu yadda ko ina a Najeriya akwai inda ake ba da federal infrastructure. Ma'ana manyan ayyuka na gwamnatin tarayya da ake sawa kowane jiha.
manyan ayyuka da gwamnatin tarayya.
Me yasa da ka gane gwamnonin nan barayi ne? Me yasa da ka gane tattaki suke akan dukiyoyin talakawa? Me yasa da ka gane ba za su yi wa talakawa adalci ba? Me yasa ba za ka ba da wannan federal infrastructure a kowane jiha a Najeriya ba? Yalla bai, maganan tsaro ba ni na faɗa ba, shugabannin tsaro suka ce a cikin kashi 100 da aka ba su, kashi 32 aka ba su. Ta ina za su samu makamai da za su kare al'umma? Ni magana na yanzu duk ba akan maganan cin zaɓe ba ne. A ba ma talaka yadda zai iya zuwa ya yi noma, a ba wa talaka magani in ya je ya cire kuɗinsa, tunda ba adalci a ciki, ya saya, babu ma maganin. A ba wa talaka dama ya iya zuwa ko da kafa ne ya je garinsu, amma babu dama. Saboda me? Saboda yana tsoron tsaro, babu tsaro. A ba wa talaka dama, tunda an ce yau babu adalci, talaka dai kawai shi dai ba za a masa bai da ba wani abu da za a iya masa. Taki bai samu ba, asibiti bai samu ba, ruwa bai samu ba, tsaron bai samu ba, to ina ne za a san zai dinga tafiya?
Ita wannan jami'a,
Wannan gwamnatin APC ita ne ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu suka yi wannan rashin adalcin. Saboda da in zan je Gombe, in na cika tanki na a mota zan iya zuwa Gombe. Yanzu tsoro nake ji. Lokacin da nake zuwa Gombe naira 48,000 ne zamanin Muhammadu Buhari, yanzu 218,000 nake biya. In zan je Gombe yanzu zuwa da dawowa ina kashe fiye da miliyan 1 ko in yi weekend kaɗai, kwana 2. To saboda haka in zan hau jirgi ba zai sai muna zama ne da dabara. Duk wanda ke ganin kamar ana jin daɗi, ba wani jin daɗi. Ana zama ne da dabara. Kun ce band A, B, C har band W suna da shi a wuta, babu wutan.
To baya ga wannan, a honorable, ita jam'iyyar APC ta fa shirya tsaf wajen ganin cewa ta ci zaɓe, saboda ita take da gagarumin rinjaye a majalisa.
Misali.
Sannan kuma ga gwamnoni nan ta tattara su. Kai an ma jiyo mawakan wanda sun yi tasiri a arewacin Najeriya ƙarƙashin Dauda Kahutu Rarara, 'yan ƙungiyar su sun ma ba da umarni cewa dukkan wani mai shirya fina-finai a dan Kannywood ya zama wajibi fito tallata jam'iyyar nan ta APC. Shin ba a ganin cewa irin waɗannan rubdugu da ake gani ta kai su ga samun nasara?
Kayi wani magana, wane ne, menene?
Dauda Kahutu Rarara shine shugaban ƙungiyar mawaƙin jam'iyyar APC ne.
Waye shi? To, ina ga saboda sunansa ma ban gane da kyau ba. To, shi wancan ai in dai mawaki ne, maroƙi zaka ce, ka ce maroƙi dai da yake wa.
To, ni dai waƙa na san shi da shi.
To ai to shi wannan din da yan fina-finai da ake ta magana, ai su ba kowa ba ne, ai su ba talakawan da ake magana ba ne, su maroƙa ne da suke roƙo gurare daban-daban. Shi ai in ka kalle shi shekara kafin ya zo wannan, in ka kalle shi yadda ka san ban halitta, amma in ka san wahala, yadda ka san drawing da hannun hagu, ka san bai kyau. A birkice yake, amma yanzu tun da ya samu ana amfani da shi, kuma Allah ya kawo lokaci, ka san Allah babu ruwan shi, bai yana ɗauka a inda yake so.
Gaskiya ne.
Yawa, shi yasa aka ɗauka, Allah ya ɗaukake shi a waƙan, saboda sunansa ma ni wahala yake ban, shi yasa nake son ganewa kake magana.
Eh, Dauda Kahutu Rarara nake nufi.
Eh, to mu dai mun san akwai wani wanda yake waƙa a Kano, wani mai yan jan hula waƙa. Shi ban ma san sunansa ba, ina da sauraron waƙarsa dan yana min daɗi. Amma shi wannan Rara Rara ɗin nan da kake gani na farko da ake faɗa, ai shugaba ne na da aka haɗa na maroƙan 'yan fina-finai. In ka lura a cikin 'yan fina-finan A'a, ai tsaya mana, ai tambaya kamun.
shi
Ali Nuhu ban gan shi cikin tafiyar sa ba, saboda ba sa'ansa ba ne. Yanzu in ka je ka koda America ne ka ce Ali Nuhu, in Allah da minti kaɗan zaka abin nan. Amma kana shiga ka ce Rara Rara, kafin su ka sa Bature wannan wahala zai bashi. Amma Bature na shiga Google yana sa Ali Nuhu, an san wa Ali Nuhu, kuma an san ya san me yake, kuma an san mutum ne da yake yin abin da ya dace. A cikin 'yan fina-finan waɗanda suke da ilimi da suka san me suke yi, banda mata masu bin 'yan siyasa maroƙa, da kuma banda kuma mata wanda ba san na kira su da suna mara daɗi, su ma ɗin suke nan suke bi. So wa'annan yunwa yasa suke abin nan. Ka san roƙo kuma yana iya faruwa in yunwa ya matsa maka yi abin nan. To shi aka samu shine shugaban sarkin maroƙan 'yan fina-finan Hausa. To dan sun yi haka kuma ai ba wani tasiri da zai iya yi, na farko. Na biyu, shi zu da kake magana wai APC suna iya cin zaɓe, APC suna ba su da wani cin zaɓe da za su yi.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda suna shirya magudi su yi almundahana su abin nan. Amma ina saka gane, ni na yi sakataren zaɓen Akwa Ibom, na taɓa gaya maka, ni ne na Bayelsa. So saboda haka in za a yi almundahanan zaɓe, sai dai in difference ɗin, ma'ana bambancin ratar yayi yawa, shine za ka iya cin zaɓe. Amma in kana son ka yi almundahana, sai da in ratar ba yawa sai ka cike. Shi yasa aka yi wa Jonathan mummunan kaye. Ba dan wai ai in muna maganar kuɗi ne, ba mu taɓa tunani mun aka ce za a fito da kuɗin da ba a taɓa gani ba, shine aka fito zamanin su da Suki gate. Amma yau ɗin nan da kake magana, ina kuɗin? Aka kada su. So hakan nan ake cewa 2027 za a fito da wani waye waye waye, kuɗi za su sake fitowa da shi. Haka za mu sake mu musu mummunan kaye, saboda talaka ya san ra'ayinsa, talaka ya san rashin adalci da ake masa, talaka ya san ana kashe shi. Yan bindiga talaka ne, yan Boko Haram talaka ne, yan garkuwa da mutane talakawa ne, yan IPOB na Niger Delta talakawa ne, yan Biafra da suke cewa sit at home talakawa ne. Ina gaya ma dan majalisa ko dan sanata ko dan minista ko dan gwamna wanda yake cikin wannan tafiya, ka gane cewa an sawa talaka ne wata cuta na talauci wanda zai ci gaba da kawo rashin zaman lafiya.
Honorable, ba ka ganin cewar zaɓen da ya gabata na 2023 da wannan zaɓe kusan a iya cewa abu ne dan juma ne dan jumai, kasancewar a wancan lokaci Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso ya samu kuri'u, Peter Obi ya samu, Atiku Abubakar ya samu, Tinubu ya samu rinjaye da mafi rinjayen kuri'u wanda ya bashi nasarar samun wato damar zamawa shugaban kasa. A wannan lokaci kuma ga ɓangaren ku da PA, ga ɓangaren PDP, ga jam'iyyar ku ta ADC, duka bangarori daban-daban, ga jam'iyyar SDP, sannan kuma ga Peter Obi sun haɗe da shi Kwankwaso. Shin ba ka ganin cewar haka din sa
Su yanzu hakan nan kamar NDC kenan kake magana? Ai mu muke taimaka musu don mun ba su lauyoyi ma, saboda ai in ka lura suna cikin matsaloli yanzu su ma. Ba dan pressure din da ADC da rashin jagorancin shugaba adali Alhaji Atiku Abubakar, wanda muka san cewa shi ya tura musu lauyoyi domin a maza maza a rataba a sa sunansu a yanar gizo-gizo na su INEC, na hukumar zaɓe, ba da yanzu ba a sa sunansu ba. Ai ana ganin cewa su ma ba halastattun wa'anda ya kamata a zaɓe su ba ne. Na farko, Rabiu shi Kwankwaso, manta da maganar shi, ko a Kano ma ba wani tasiri zai yi ba. Abinda nake son ka gane shine Abba ya riga ya tsine masa albarka, ɗa ne ya tsine ubansa. So saboda haka abinda nake son ka gane, abu ɗaya nake son kawai ka duba: Da akwai ɗan takara a arewa. Ɗan takarar mu yanzu guda ɗaya ne a arewa, Alhaji Atiku Abubakar.
Amma akwai mataimaki kuma daga kudanci ga
Ban ƙasa in Allah ya so ya yarda 2027. Shugaban mataimakin da kake magana shi Kashim Shettima, Kashim Shettima nan me yayi wa al'umma ne na arewa maso gabas? Kai ba dan
Dama ce ba a bashi ba.
Auto.
Wanda ana zargi.
Kake zargin cewa Alhaji Atiku Abubakar shi
Ba zargi ba ne, abin da yan adawa ne ake faɗi.
To adawa, in dai ba adawa kake, in adawa ake magana shine sai in gaya maka akan mataimaki, kamar yadda shi Bola Ahmed Peter Obi ya ce baya so ya zama spare tire. Ai shi yasa ya ƙi tsayawa nan ɗin. To shine sai ya ɗauki spare tire Kwankwaso. Shi ma kuma wannan aka ɗauke shi spare tire. A spare tire shin banda gaisuwan makoki da yake zuwa shi Kashim Shettima, ina yake zuwa?
To shine ba a yi da shi kenan.
Hukumomi da ke hannunsa yanzu wanda yake aiki, wanda yau yake iya taimaka maka. Yau Kashim Shettima, ga yamin inda Kashim Shettima zai baka paper ya ce wannan hukumar ƙarƙashi na da ta take. Su nema dai a ƙarƙashin sa suke, amma me yake iya yi? Aikin miliyan 4,700, miliyan 4,900, na yi aikin nema ya fi 100. Ba a iya baka aikin miliyan 50 a guri ɗaya, sai dai biyar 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 a raba shi. So saboda haka ka bari kawai Kashim Shettima yana ɗaukan albashi da kaso da ake bashi na tarayya da ake yi mai ɗumbin yawa, ya ji daɗi ya sha AC kawai. Mu bar magana gyara Najeriya, za mu gyara ta 2027 in Allah da Alhaji Atiku Abubakar zai gyara mana. Ku 'yan arewa ku ji tsoron Allah, kar ku bari a baku taliya da Indomi.
To a wannan shine tambayar dama da zan yi maka, cewar me zai iya bambanta zaɓen 2027 da kuma zaɓen da ya gabata na 2023? Mun ga yadda aka yi ta amfani, aka yi ta yaudaran al'umma tare da batun magana a zani, abunku, wane ne, taliya, Indomi, shinkafa wata yan 2000, kafin mu je ga hutu rabin lokaci.
Eh, abin da jiki magayi, wahala da muke sha.
Shine zai bambanta.
Wahala kaɗai da muke sha. Tun da
yanzu ana shan wahala ne?
Ai yanzu da ina shan man 4,700, yanzu ina shan mai kullum kullum garin Allah ya waye. In dai na sha mai na 100,000 kwana 4 yake min kamar lissafi. Har na koma na daina, sai abin bai yiwu ba. Yanzu ina shan 25,000 almost every day saboda ban iya cika tanki. In na cika tankin sai ina wasa da shi daban-daban. To sai na koma programming rayuwa na yanzu. Da ba ma yi saboda muna cikin nasara da jin daɗi da jin kai. Motoci na na gida ina duddubawa yanzu yadda ka san monitor haka nake. Da bai yiwa, da muna cikin nasara da jin daɗi. Da a'a ƙasa iyakacin abin da ta baka shine zaka iya shan man nan, zaka iya tafiya, zaka iya wani abu. Yanzu sai ka ga mutum da ƙaton mota ya zauna yana kabu kabu, ma'ana yana ɗiban fasinja zan zai je gida ya sai biredi. Wannan gwamnatin mun yi kwangiloli, ni ɗin nan na yi kwangila ina da miliyan 287, na yi aiki shekara 1 da wata 10 da kwana 22 kenan, har yau ba a biya ba. Kuma cewa mana suka yi akan za su ba mu 30%, 30% din ba ba da ba. Ina da certificate of job completion, ba wai a'a na je na rage murya ba ne a ban kwangila, a'a ni aiki na yi ba a biya ba. To yau idan sata ne, na san waɗanda suka yi aikin biliyoyi wanda sun mutu, sun ciwo bashi, sun haɗi rai saboda bashi ya musu yawa na bankuna. Wannan gwamnatin bata biya ba. To saboda haka wani alheri wannan gwamnatin take da shi da kai zaka ce wai a zaɓe ta?
To kana ganin dai al'umma jiki magayi kamar yadda ka faɗa.
Muna ji ai, ba na gaya maka ba mai iya cika tanki yanzu ya koma yana sa man 25,000, ai kai ka san akwai matsala.
Na'am, to na haka yake a honorable, a daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci, wanda da zarar mun dawo za mu ba masu kallon mu dama domin shigo su shigo su bayyana nasu ra'ayi dangane da batutuwan da muke wannan. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyuka kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da tattaunawar tamu take kasance tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, kuma dan gwagwarmaya, wanda yake kuma dan jam'iyyar wato ADC, wato tsagin a su Sanata David Marau Abisola, su Amaechi, Alhaji Atiku Abubakar da dai sauransu. A dan lokaci za mu je wata rabin lokaci. Shirin siyasar ma yau baya goyon bayan kowace jam'iyya ko kuma ra'ayin dan wani dan siyasa. Duk abin da ka faɗa ra'ayinka ne. A duk inda kake a faɗin duniya muna iya tattauna da kai, kuma kana iya zuwa ka sai fili ka bayyana ra'ayinka da manufarka ba tare da cin zarafin wani ko musanta wani ba, kamar yadda kundin tsarin mulki ba da damar faɗin albarkacin baki. To akan haka muke son ku shaide mu kuma ku yi mana adalci na gaskiya cewar ba ma goyon bayan kowane jam'iyya, ba ma goyon bayan ra'ayin wani dan siyasa, tare da fatan za ku mana wato shaida akan haka. Za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo za mu buɗe muku layi gami da baku dama domin shiga cikin shirin ku tofa naku albarkacin dangane da abin da muka tattauna. Da fatan za ku ba ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu.
Wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mata cikin shirin, kun dai yadda tattauna mu take kasancewa tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko. A yanzu lokaci ya da zan ba ku dama domin shigo a cikin shirin ku bayyana na kura dangane da batutuwan da muka tattauna, tare da fatan za a ringa takaitawa saboda wani ma ya samu ya shigo. Ga lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar. Honorable, barka da dawa ta cikin shirin.
Barkamu da sake saduwa, masha
To alhamdulillah, ba ga waɗannan batutuwa da muka tattauna, wani shawara kake ba mu 'yan arewacin Najeriya da 'yan Najeriya domin ganin cewa sun zaɓi cancanta ba wai jam'iyya ba?
Alhamdulillah, talaka ya san yadda inda aka fito, iyayenmu mata sun san inda aka fito, ƙannanmu da suke da daman yin zaɓe wanda suka kai wani shekaru sun san inda aka fito. Mata iyaye, mata ƙanne, mata masu tasowa, don Allah don Annabi ku yi ƙoƙari, katin zaɓe shine yancin ku. Don kuka ce Allah ya isa, Allah ba zai isan muku ba, ba don kuma saboda ku makaran kanku ba ku ba da naku gudunmawa ba. Don Allah zai kama ka ne, zai kwatan maka yancin ka ne a inda ka nemi yancin naka ka kare shi. To saboda haka akwatin zaɓe, katin zaɓe shine yancin ki, yancinka, yanci na, yancin iyaye mata da maza, tsofaffi da yara. Dole ne wannan ƙuri'un, in ma za ka ce Allah isa, in ma za ka ce an maka ba daidai ba, in kika kaɗa shi, in Allah ya da yanzu an kai lokacin da ba a iya satan ƙuri'un zaɓe da sauƙi. In har za a yi, akwai wahalhalu da suke da shi da yawa, wanda kuma duk muna daƙile duk inda za a yi wannan abubuwan. Kuma ku je ku kaɗa ƙuri'unku saboda mai ku nema wa 'yan uwanku, iyalanku, mata da maza 'yanci. Mata ku ne iyayen mata, ku ne kuke kafa al'ummomi, to dole ku nemi katin zaɓe. Mata waɗanda kuke karkarori, wa'annan suna sace dukiyoyinku, wa'annan suna tattaki akan dukiyoyinku, ana amfani da su, babu wani wanda yake muku yaƙi. Mata, ku gane akan cewa ku ne ginshiƙai na al'umma. Idan aka kashe mazajenku, ana barin ku da damuwa da masifa, an bakku a sansanin gudun hijirori daban-daban. Yanzu hakan nan ƙasar Yarbawa ba su da sansanin gudun hijira, arewa kaɗai muke da. Ina son mata ku gane, arewa kaɗai muke da 'yan bindiga, mu muke da 'yan Boko Haram, mu muke da waɗanda suke garkuwa da mutane kuma su ce a ba su kuɗin fansa a arewa. Mata, ku karɓi ƙuri'unku kuma ku zaɓi jam'iyyar da za ta tabbatar da ta nema muku 'yanci. Ma'ana, kar ku zaɓi jam'iyyar ADC, kar ku zaɓi jam'iyyar APC, ku zaɓi ADC.
Me yasa kar su zaɓe ta?
Saboda ba a musu adalci ba, saboda ban ga adalcin da aka musu. An ba su tsaro ne? Ba ba su tsaro ba. An tabbatar muku da abinci, an tabbatar muku da magani? Babu, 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 babu. Kar ku zaɓi APC, sun ba wani abu da suka muku. In kuma akwai abin da suka muku, kar ku bari a baku taliya a yaudare ku domin ku yi wani abu. Ku zaɓi jam'iyyar ADC. Bayani na kenan, jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar su kaɗai ne za su iya muku, saboda jam'iyyar APC sun kwashe dukiyoyinku sun kai shi wasu gurare daban-daban.
Na'am, to na haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikatan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda batutuwan muke tattauna tare da Honorable Abdulhamid Dankyarko, inda muka tattauna batutuwa da daman gaske a izuwa wannan. A Honorable, mu kalli jam'iyyar ku ta ADC, shin wanda ba ta ba wa matasa?
To alhamdulillah, a shugaban matasa na jam'iyyar ADC yaro ne, matashi ne, mai magana da yawon shugaban ƙasa mai zuwa in Allah da, Alhaji Atiku Abubakar, matashi ne. Sakataren yada labarai na ADC matashi ne. Mata da aka ba su dama, an ba su kashi kusan 7 a cikin 10. Gaba ɗaya mata an ba su dama. Ga sunan su Hasana suna nan a secretariat, suna nan kuma suna ƙoƙari, because mata ne da suka san me suke yi, mata ne wanda suke da kishi, mata ne wanda suke tallafawa al'umma a gurare daban-daban. Wanda ina gaya maka, 2027 abin da ya sa muke ganin cewa Alhaji Atiku Abubakar zai mummunan kayar da wannan gwamnati shine babu abin da wannan gwamnatin za ta faɗa akan tayi wa al'umma, tayi wa talaka. Magani ne, asibiti ne, tsaro ne, har yanzu ana shigowa tare da bindigogi ana kashe al'umma ku, gononinku babu abin da suke iya yi. Amma har yanzu wai ana cewa wai wani yaro, wai wani mawaki, wani maroƙi ya zo ya ce wai akan cewa ya ba da dama wai abin nan, wai shi Rarara. Ana nan an kwashi dukiyoyin Najeriya an kai shi wa ana gina titi Coastal Road, Lagos Calabar Coastal Road, trillion ba trillion 15 da biliyan 600 aka ɗauka aka yi. Wannan talaka na arewa bai kamata ku duba ba? An ɗauki kuɗaɗe na lafiya biliyan 217, amma miliyan 36 aka ba, naira miliyan 36 aka ba da. 'Yan arewa, ku ba za ku duba ba? Wannan jam'iyyar ko gwamnatin APC ba su ci jihar Lagos ba, 'yan uwansa ma Yarbawa ba su zaɓe shi ba. Ku 'yan arewa kuna da tunani, kuka zaɓe shi, kuma yanzu me ya muku? To saboda haka wannan ma jiki magayi.
To wannan haka yake. Wani irin tasiri shi Amaechi zai yi, musamman ma kasancewar sa an ɗauke shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa?
To alhamdulillah, bari in ba sa wani abin da kun ga shi yana da sarauta a arewa. In Allah da muna masa tunanin zai zamanto Alhaji Chibuike Rotimi Amaechi. Saboda me? Saboda shi yana da alaka da yan arewa, mutumin kirki ne, mutum ne da ya san ya kamata, mutum ne da aka bashi dama lokacin da yake minista na sufuri zamanin Muhammadu Buhari, ya yi ayyuka wanda mu mun gaggani. Kuma mutum ne wanda ba a masa zaton almundahana ko tattaki akan dukiyoyin talakawa. Dan da suna da dama da sun kama shi, da za su ce ai yayi sata. To saboda haka wannan kadai ya isa a gane cewa mutum ne jajirtacce, kuma ya yi gwamna shekara 8, ya yi minista, kuma ya shugaban majalisa. To ai wannan ya kadai ya isa ku duba akan idan maki ne a bashi akan ya isa a ɗauke shi a mataimakin shugaban ƙasa.
To alhamdulillah, duk da ma dai ba fagen wato yaɗa manufofi ba ne, amma me kake ganin cewar yau idan Allah ya baku ita wannan ya baku wannan kujera, menene kake ganin farko abin da za a mai da hankali a
To alhamdulillah, abin da nake tunanin Alhaji Atiku Abubakar zai mai da hankali akai, abin da kullum yake damun shi, abin da kullum yake hana shi bacci, shine rashin tsaro. Talaka sai ya samu tsaro. Alhaji Atiku Abubakar yana da yaƙinin in Allah ya so ya yarda zai tabbatar da an samu tsaro a ƙasar nan, dukkan ƙasar nan, ma'ana da ƙasan Hausa da ƙasan Yarbawa da ƙasan Ibo da ƙasan Niger Delta, dole a samar wa talaka da tsaro. Don in talaka ya samu tsaro, cinikayya na cikin ƙasa, na cikin gida zai samu, kuma tattalin arziki zai karu na farko. Na biyu, Alhaji Atiku Abubakar ya ce akan cire tallafin man fetur ɗin nan ba shine matsala ba, amma kuɗaɗen nan an sacewa su da ake yi, ake yin almundahana, za a tabbatar da an gyara makarantu da hanya, musamman asibiti, saboda da lafiya ake tafiya. Alhaji Atiku Abubakar ya yi magana, abin yana damun shi akan yadda ake garkuwa da mutane kuma ake karɓan kuɗin fansa, wanda gwamnati babu abin da take, kullum sai an saci mutane. Yanzu kamar maganar Zamfara, Kebbi, Katsina, har gobe ana yi, amma 'yan arewa me za su ce? Babu abin da aka musu. Yanzu an kama Nasiru, Malam Nasiru El Rufai, saboda ya faɗa ya ce ba daidai, kuma shi ya taimaka aka shiga wannan mulkin, kaga sun kama shi. Ina kyautata zaton a yanzu hakan nan suna neman wa za su kama, wa za su kama, wa za su kama. Ba don kuma saboda me? Saboda an faɗa gaskiya. To duk abin da na faɗa ɗin nan, ni kam idan ban faɗa daidai ba a gaya mun ina ne ban faɗa daidai ba.
Menene ra'ayinka kan samar da 'yan sandan jihohi?
A'a, wannan 'yan sandan jihohi a guri na ba daidai ba ne.
Na'am, muna tare da kai. Na'am, muna tare da kai. Bismillah, kana iya ci gaba.
'Yan sandan jihohi ba daidai ba ne kafa su. Saboda me? In aka sa 'yan sandan jihohi, ina gaya maka akan cewa gwamnan jiha zai iya amfani da wannan dama ya ɗaura wanda ya ga dama. So saboda haka ina ganin akan ba daidai ba ne, lokaci bai yi na ba da 'yan sandan jiha ba, saboda gwamnan da ke kan mulki zai iya duk abin da ya ga dama akai. So ya kamata tunda muna da 'yan sandan tarayya, su ya kamata su ci gaba da tabbatar da tsarin 'yan Najeriya a yanzu. Ni ra'ayina ne wannan.
To wannan haka yake. Bari mu karkare da batun maganan ƙarin kuɗin makaranta da aka yi, wadda ma ya cewa gwamnati ta yi amai ta lashe, ta ce ta janye wannan batu, za a sake koma nazari, a jaye bincike domin ganin cewa da kuɗin NECO da WAEC a ɗan ƙanƙanin kuɗi zuwa sai suka mai da shi ₦50,000. Duk da ma dai sun ba da sanarwa ɗazun nan cewa sun dakata da shi, za su yi nazari a kansa kafin su wannan. Shin ya kalli?
To wannan dai duk ba da kowa ake ba, da talaka ake, saboda bai kamata a ce tunda an cire tallafin man fetur ya kamata wannan a dinga biya wa talaka. Duk wani makarantar gwamnati ya kamata a ce an biya wa talaka NECO da WAEC. Bai kamata a ce gwamnati kullum tana jiran talaka shi zai biya ta ba. Ita ya kamata biya talaka, tunda talakan nan ya kawo ta. So ina tunanin ya kamata dai talakawa su sake dubawa, talakawa su farka, talakawa ku farga, ku duba ku ga yadda ake cewa za a ƙara farashi na NECO da WAEC maimakon kuɗin da aka cire na tallafi ya zamanto an muku wani abu da shi. Ina ganin talaka ya kamata ya lura da gwamnatin da take son ta maka adalci kenan, za ta ce sai ka biya kuɗin Ne ko 50,000, ta ina za ka samu? Za ka da kuɗin haya ne, ko kuma neman tsaro, ko kuma kuɗin abinci, ko kuma menene, ko lafiya? Wannan ya ishe mu.
Na to, baya ga wannan, har yanzu dai mu ƙara duba abin da ya shafi ɓangaren na shi siyasa, inda ake ganin cewar al'amura suna ta karkata, wanda ake ganin cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya fi karkata akan Peter Obi da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma ana ganin sa a matsayin dattijo na ƙasa, ana ganin kuma maganarsa za su yi tasiri, wanda in ya nuna ga abin da za a yi, watakila akwai masu bin ra'ayinsa su ji su zaɓe su.
Well, ta shi uba ne, kaka ne, kuma wannan ra'ayin shi ne. Kowa na da ra'ayin shi, ba abin da zan iya faɗa akan wannan. Yana da ra'ayin shi, shi ma ɗan ƙasa ne. Ya abin da zan iya faɗa kenan. Amma matsayinsa na ɗan ƙasa, ai ra'ayinsa ne, ya ga ga wanda yake so. To kuma ban iya magana a kansa. Ni ma ra'ayina nake faɗa.
Eh, to lalle wannan haka yake. To a menene yasa kuke son ku ga Atiku ya samu nasara? Wani irin nasara ne kuke kallo a tattare da shi, ko kuma menene sirrin da kuke ganin cewa, ma'ana tun da kuna tare da shi, mun ganka ba ɗaya ba sau biyu ba, kuna ganawa, kuna tattaunawa, kuna tattauna abubuwa da daban-daban da shi, shin menene yasa kuke son ku ga ya mulki ƙasar nan?
Wato Alhaji Atiku Abubakar mutum ne wanda ya taso a gida matsakaici. Talaka ne shi, Allah ya kawo shi fage wanda ya yi abubuwa daban-daban. Alhaji Atiku Abubakar kullum in ka kalle shi za ka ga yana cewa shi tashi ta ƙare, duk abin da Allah ke bawa ɗan adam ya bashi. Amma shi damuwansa ya za a yi talaka ya samu sauƙi, ya za a yi shi ma ya gode wa al'umma, ya gode wa ƙasa, ya gode wa Allah. Inda zai gode wa Allah shine shi ma abin da ya samu na ilimi, na dama, na arziki, ya zo ya mai wa al'umma domin ya gode wa Allah, domin ya samu makoma na gari. Alhaji Atiku Abubakar damuwan shi shine ya za a yi talaka ya samu ruwan sha, ya za a yi talaka ya samu asibiti, ya za a yi talaka ya samu tsaro, ya za a yi talaka ya samu makaranta mai kyau, ya za a yi talaka ya gane akan cewa gwamnati tana wakiltar su, ya za a yi a gane. To shi kullum damuwan Alhaji Atiku Abubakar ya za a yi talaka shi ya amfana. Saboda me? Saboda dole sai an samu wanda suka wakilci al'umma tukunna za su talakan zai samu abu. So abin da nake maka magana kenan, dole ne sai an wakilci talaka domin alkhairi.
Na'am, to wannan haka yake. To masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki ne ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan tun daga cikin lokaci alabashi da muka dawo kuma shirin da muka sai mu ce a dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga babban birnin tarayya Abuja. Akwai matsala na sadarwa da yake ana ta lambobi suna ta kira, amma kuma wato lambar tana ta katsewa. Tare da fatan za ku yi haƙuri, ba daga gare mu ba ne wannan, daga rashin kyawun sadarwa ne. Muna tattauna da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amuran da kullum, kuma dan jam'iyyar ADC tsagin su Alhaji Atiku Abubakar, wato a Sanata David Mark kenan, da su Amaechi Rauf Aregbesola, ga su na rediyo su Malam Nasir Rufai. Menene ra'ayinka dangane da ake cewa akwai siyasa a cikin batun maganan a tume-tumen da ake wa Malam Nasir Rufai?
To alhamdulillah, kowa da kowa ya san Malam Nasiru jajirtacce ne. Malam Nasiru mutum ne wanda bai da tsoro, mutum ne wanda yake faɗa ra'ayinsa, mutum ne wanda an gwada shi zakaran gwajin dafi ne tun zamanin shi Olusegun Obasanjo da aka ba shi BPE, ya zo ya yi ministan Abuja, ya zo kuma ya gwamna shekara 8. In ka lura, ya yi gwagwarmaya. Dole siyasa ne, in ba siyasa ba, ina ne za a zo a riƙe mutum a ce wai sai an ɗauko civil servant, wai ma'ana ma'aikacin gwamnati wanda yake da gida a Asokoro ko Maitama, ya zamanto shi ne zai belinsa, kuma miliyan 500, haka ake ta faɗa. To wannan ka gani ai an sa siyasa cikin lamarin. Ko babu inda ba a ba da motion bail idan abu ba wai na terrorism ba ne, abu ne ba wai na lalata ƙasa ba ne. Wannan ra'ayinsa ne na a matsayinsa na wanda yanzu yake tuhumar gwamnati. So kuma ban ga dalilin da zai sa a ce wai ba za a ba da belinsa ba. Haka ake yi, haka suke yi, su kama duk wanda bai APC fa. Yanzu in dai ya soki gwamnati, sai a nemi kama shi. Kuma wai aka ce demokradiyya ne, akwai dama da yadda kowa zai abin nan. Shi yasa nake gaya maka akan mutum ɗaya ne bai iya kamuwa. Alhaji Atiku Abubakar ne kadai bai iya kamuwa, saboda sun san cewa a zuciyarsa a kumbure take daidai da ta ɗauki dukkan wani pressure. Mutum ne wanda ya riga ya kai wani salo a siyasance, ba a Najeriya ba, a duniya. Mutum ne wanda yanzu a samu irinsa yanzu a arewa sai ka haɗa kaman tsofaffin gwamna kaman 10 ko 9 kafin za a samu mutum ɗaya irinsa. To saboda haka Alhaji Atiku Abubakar ikon Allah ne. Alhaji Atiku Abubakar Allah ne kawo shi domin me? Ya salvaging, ma'ana ya zo ya ceto mu cikin matsala da masifa da handama da babakere da wannan gwamnatin take. Alhaji Atiku Abubakar mun san sa akan shi jajirtacce ne wanda muke ganin in Allah da zai kawo mana sauyi na gari. In Allah ya yarda, muna ganin lokaci yayi wanda 2027 za a samu tsaro in Allah da in ya shigo, za mu samu asibiti, ma'ana kiwon lafiya zai inganta. Muna ganin in Allah da talaka, wannan man fetur da aka cire, ko a dawo mana da shi ko kuma a mana aiki da inda talaka zai amfana da wannan kuɗi da aka cire.
Na'am. To a ƙarshe, menene saƙon ga 'yan Najeriya?
Saƙona shine, talakan Najeriya, ku yi haƙuri, in Allah ya so yarda mun kusa share muku hawayenku. In Allah yarda ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, shugaba ne na gari, shugaba ne, wakili ne na gari wanda muke ganin zuciyarsa kullum tausayi ne na talaka, kullum bayaninsa ya talaka zai samu sauƙi. In Allah da wannan kashe-kashe da ake mana na 'yan bindiga, in Allah da hana mu zuwa gonannakinmu, in Allah da masu garkuwa da mutane za su daina, ba don kawai saboda ba zai bari shi a yi ta kasuwanci da 'yan arewa ba da 'yan adam ba. Na tabbatar da cewa katin zaɓen ku shine zai zamanto makamin kada wannan gwamnatin da take zaluntar al'umma. Ra'ayina kenan.
To muna godiya masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan na gudanar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da dukkanin abokan aiki da suka taya suka zo muku da kuma ɗalibai masu sanin makamar aiki, suna na Abdul Fatah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, wanda ke dan siyasa ne kuma dan kasuwa, masana kan tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki a al'amura da kullum, kuma dan siyasa dan jam'iyyar nan ta ADC.
Kullum muna gaya muku cewar ƙofar ma buɗe take, kuna iya zagowa ku sai lokaci ku bayyana ra'ayoyinku da manufofinku da kuma tsare-tsaren ku. Shirin nan ba ma goyon bayan dukkanin shirye-shirye, ba ma goyon bayan wata jam'iyya ko kuma ra'ayin wani ɗan siyasa. Duk abin da kuka ji aka faɗa ra'ayi ne wanda shi mai gabatar da, wato mai a matsayin bako ya faɗa, kuma ra'ayin sa ne a matsayin sa na ɗan Najeriya, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ta bashi dama, sashi na 39 na faɗin albarkacin baki. Muna ba ku haƙuri na rashin sada, wato kyawun sadarwa da aka yi ta samu na rashin shigowar kiraye-kirayen ku. Suna na Abdul Fattah Hassan da ke wani fata mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.